Buɗaɗɗiyar wasiƙa ta gurin baba mai gidan kowa. Your Excellency sir, ga uzurin talakawa. Your Excellency sir, ya aka kwana mai girma. Your Excellency sir, ya aka tashi mai girma.
Masu saurare, kamar yadda ya gabata, tattaunawa da na yi a satin da ya wuce akan sha'anin abin da ya shafi halin da ƙasa take ciki dangane da bore da kuma zanga-zanga ta lumana, wadda kun ga hasashe na ga irin makomarta. A shakka babu, mutumin arewa, kamar yadda na faɗa, baya buƙatar gayawa duniya halin da yake ciki. Duk duniya ta san halin da mutanen arewa suke ciki, kamar yadda nake gaya muku. To, abin da yasa nake jan hankali akan cewa bore ba namu ba ne, ko mu fito mai bore ba namu ba ne, kamar wani setup ne aka yi wa Afirka gabaki ɗayanta na cewa so ake ta kama da wuta. Idan ba mu manta ba, zanga-zanga ta faru a ƙasar Sudan, wanda maslahar da ake ganin an samu na raba wato ainihin yankin kudancin Sudan da arewaci, har yanzu ba su kuɓuta daga wahalar da suke tsammani ba. Sannan wannan zanga-zanga ta faru a Libya. Kuna ganin yadda a yau Libya ta zama sansani na wato ainihin sai da makamai da kuma fitan mutane, wato daga haka ma manya-manyan makamu suke shigowa wato ainihin cikin al'ummar Afirka. Sannan kun ga abin da Suriya take ciki, ga Palestine da sauran misalsali na ƙasashen duniya da irin su Lebanon da sauran makamantansu. To, ba ma fatan Najeriya a cikin wannan hali, musamman arewacin Najeriya. In ma wata ƙasa ta yi rajin neman 'yancin kai ko wasu dalilai don bunƙasar wasu abubuwa na duniya, mu mutanen arewa idan muka tashi a cikin tashin hankali, wa gari ya waya? Me gare mu yanzu a arewa? Abinda da ake kasuwanci da shi don bunƙasa harkoki a duniya, mutanen arewa ba mu da wannan hanya. Da hanya kaɗai ake gudanar da harkar bunƙasar arziki a duniya. Misali, titin dogo, jirgin ƙasa kenan. Ba mu da hanyoyin jirgin ƙasa ta inda za mu iya ɗora kayan noma ko abin da muke da shi ko abin da muka siyo ya zo ya iske mu a garinmu don ya zama mai sauƙi. Shi sa rayuwa take da tsada. Ba mu da titin jirgin sama. Kuna ji kuna gani, wani shugaba da aka yi a Najeriya ya fatan zama da mutanen arewa almajirai. Burinsa kenan. To, yau burinsa ya cika. Sun kashe International Airport ta Aminu Kano. Ba abin da ake yi a cikinta sai dai mu tashi mu tafi ibada ko mu tashi mu tafi neman lafiya Egypt, India da sauran makamantansu, inda kawai ake zuwa kenan daga wannan wurin. Sannan kuna ganin yadda ake yaƙi da duk wanda ya yi yunƙurin janyo Baro Dam. Baro Dam ɗin nan fa, daidai da ƙasashen Turai ba su so a janyo arewa, saboda mu an mai da mu consumers, wasu dabbobi da aka ajiye kawai a abincin saya su ci. Ba a so mu komai namu na kanmu. To, ala ayyi halin, wani policy na mai girma shugaban ƙasa wanda muka san shi da shi tun a baya yana daga abin da ya jefa mu cikin wannan hali da muke ciki. Kuma kun san mutum ne dattijo wanda inda isa gabansa yana da wahala a tankwara shi. Kyawawan niyoyinsa, kyawawan manufarsa, to a kansa ike tafiya, amma wani lokaci zamani yana canjawa. Bana manta wani lokaci, lokacin General Abacha, lokacin da aka bashi aiki akan PTF, wannan aikin da Janar Muhammadu Buhari ya yi, duk duniya babu inda ba a gan shi ba, ko kuma in ce duka Najeriya. To amma aikin sai ya fara yin shi ta ɓangaren kudancin Najeriya, har ma wasu manyan shugabanni, daga ciki akwai sarakunan mu, Sarkin Musulmi, Sarkin Kano, Allah ya ji kansa, suka zauna suka yi meeting manyan iyayen arewa, suka ci tun da ɗan arewa ne a kirawo shi a ji ta bakinsa. Ga aiki an ba wa ƙasa duka gaba ɗaya, kudu da arewa, amma ya raja a yanayin aikin a kudancin Najeriya. Amma ba zai rasa dalili ba, tunda an san mutum ne shi mai hazaƙa, kuma duk abin da aka bashi ya cancanta. Abin da shugaban ƙasa ya faɗa cewa mutanen kudu suna da rubuce-rubuce da ƙalubalantar gwamnati, sai ma su ba wa gwamnatin matsala. Saboda haka aka fara aikin a kudu, daga bisani kuma aka dawo aka yi na arewa. Kuma haka aka yi aikin PTF, babu inda bai shiga ba a arewacin Najeriya. To a yanzu wannan zangon ma, abin da ba mu sani ba, daga shekara ta 2007 da 17 zuwa shekara ta 2018, budget na shekara ta 2018, an samar da ayyuka. Har wani abokina yana cewa wai wakilanmu na arewa Wakilcin kansu suke yi, bukatun kansu suke kaiwa wato ainihin wurin gwamnatin tarayya, ba sa kai bukatun al'umma. Ba haka bane. An zauna an ajiye kabilanci, in ban manta ba, da su Bukola Saraki a ciki, da mutane irin su injiniya architect Kabir Gaya da sauran muhimman mutane na arewacin Najeriya. Aka fitar da ayyuka kimanin 3,700 da wani abu wanda za a yi a arewa. A cikin ayyukan nan, shekara ta 2018 nake gaya maka, a budget na shekara ta 2018. To a cikin ayyukan nan na tituna da ayyukan da za a yi a arewa, ayyukan da aka cire a kudu kusan rabin su da an gama. Yanzu misali titi 68, an yi titi tara a jihar Lagos gamammu inda aka kammala. Sannan an yi titi kimanin 14 a Oyo, a jihar Oyo titi 14 suka mallaka. An yi titi a Ogun kimanin 12, an yi tara a Osun, an yi Ekiti wurin guda biyar. To amma a arewa a wannan lokaci 2018 zuwa 2019, a arewa titi biyu aka ɗauko wanda ake fatan a gama su, shine Abuja zuwa Kano da kuma na Tambuwal zuwa Sokoto. Kuma na Abuja zuwa Kanan nan da wuya ma a gama shi har gwamnati ta ƙare. Ba mu yi benefitin komai ba a wannan shekarar, wannan zangon aiki. To amma muna da yaƙini yanzu wannan zanga-zangan ma fa ana yin ta ne saboda maganar wannan titin dogon, wanda shine abin da arewa take da buƙata, ko dai mu samu kogi dam da za mu dinga hulɗa ya kawo mana arziki da harkar noma da kuma fito na harkokin kayan arziki da yadda za a shigo da su, ko mu samu titin dogo wanda za mu yi laftin kayan mu mu kai duk inda muke so. Shine maganar wai titin dogo tun daga Kano har Maradi shine fa da hankali, yana daga abin da fa yasa ake zanga-zanga. Saboda a yanzu haka mu bayan Lagos ne, duk abin da za mu yi sai ta ruwa za mu sauke shi. Duk abin da za ka sauke ta ruwa sai ka biya jiha sannan ka biya ƙasa. Dole kaya su yi tsada. Duk abin da ka san kana saya a Kano, to kuɗin sa ya ninka ne a Kano, ya fi arha a Lagos. To yanzu waɗannan ayyukan da aka zo za a yi da refineries da aka mai da hankali za a haƙa su, za a zo a yi wannan ayyukan, shine fa ya sa 'yan sabotage suke haddasa zanga-zanga. Kana dai ji yadda mutanen kudu suke ambaton waɗansu shugabanninsu a cikin wannan siyasar rikicin. Ga abin da wata mata take faɗa. Yanzu bayan wannan, dubi irin ƙone-ƙonen da ake yi, kalli yadda ake ƙona dukiya. Abin da nake gaya muku yanzu, menene makoman mu 'yan arewa idan muka zo muka ƙona garinmu, garin kuma da dama babu komai?
Buɗaɗɗiyar wasiƙa ta gurin baba mai gidan kowa. Your Excellency sir, ga uzurin talakawa. Your Excellency sir, ya aka kwana mai girma. Your Excellency sir, ya aka tashi mai girma.